Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa yake kisan? Kashi na 18. Bacewa ya bayyana a wani fili wanda baka iya ganin komai sai ƙasar Sahara. Gaba ɗaya baya ga wani irin guguwa da iska nan ya sauya siffar shi zuwa kyakkyawan mace. Shi daga nan ya yi ƙoƙarin kafe aljanun da ke tare da shi dindindin, duk da ba su so haka ba suna kallo ya ajiye su a gun. Ya ajiye komai nasa na tsafi a gun ya soma taka da ƙafafunsa. Ina zai je? Ɗaya daga cikin jinnin ya tambaya. Ku bar shi, yana buƙatar hutu da mu da makamancinmu. Ya yi tafiya mai matuƙar nisa wanda tun suna hango shi har suka daina hango shi. Gashi ba za su iya ɓacewa ko wani abu ba tare da shi ya so hakan ba. Wani irin abu ne ya soma zagaye shi yana gifta wanda baya iya ganin komai a gun. Waye? Ya yi tambayar yana jujjuyawa a firgice har lokacin ba a amsa mishi ba kuma ba a daina jujjuyawar ba sai ma ƙaruwa da abin yake. Jiya kamar an fizge shi inda lokaci guda ya bayyana a wani daji wanda duk ya shige shige-shigensa bai taɓa zuwa dajin kamar wannan ba. Waye ne? Ka bayyana kanka koma waye? Ya kuma faɗa jikinsa na ɓari a wannan karan sosai ya firgita da aikinsa da jinnu in ba su tare da shi matsoraci ne. Bai zata akwai abin da zai biyo shi wannan wajen ba, da ya sani sam ba zai aikata rabuwa da su ba. Da alama fa yanzu boka yana ruwa, mutum ne bil'adama yau ya tuna ko shi waye, ko waye ya shigo da shi wannan wajen yake firgita shi oho. Sai ku ci gaba da biyo mu domin jin wannan labari mai suna taken boka yana ruwa. Aiman ake kira har sau uku muryar ta ke yawo a kansa kawai yayin da yake riƙe da kansa da duka hannayensa yana bulokin sautin nata wanda ake ta ƙyalƙyale mishi da dariya a nan kamar ana zagaye kanshi. Wani irin nishi yake da uban zufa, idanunsa a rufe suke gaba ɗaya ya buɗe su sai faman motsa su yake yana ƙara matse idanuwansa iya ƙarfinsa. Kamar daga sama duk muryoyin da yake ji suka ɗauke. A hankali Aiman ya soma buɗe idanunsa, abin da idanunsa suka gani ne ya sa ya tashi tsaye da sauri a tsorace, banda juye-juye babu abin da yake na tsoro. Gun daji ne sosai ya tsinci kansa a kwance. Wani irin motsi ya soma ji tare da motsin abu yana nufo shi kai tsaye gadan-gadan, amma da ya juya sai ya ga ba komai, sai abin ya sauya hanya. Jujjuyawa ya shiga yana wani irin nishin tsoro, amma wayan wani irin ihu ya sa da iya ƙarfinsa tare da rintsa idanunsa gaba ɗaya, take komai ya tsaya cak, ba motsi babu kuma alamun komai, shiru. Ɗana, buɗe idanunka. Aka yi maganar cikin sassanyen murya mai kauri wanda kana ji za ka fahimci mai muryar ba ƙaramar mace ba ce, kuma muryar ga daɗin gaske. Gaban Aiman ne ya ƙara ƙarfin gudun da yake da tsoro, wanda hakan ya sa ya kasa buɗe idonsa gaba ɗaya saboda tsoron abin da zai gani. Jikinsa da haƙoransa banda kaɗawa babu abin da suke kamar mazari. Ɗana, ka buɗe idonka, ba zan cutar da kai ba. Wannan muryar ta kuma yi mishi magana wanda hankali ya buɗe manyan idanunsa sai dai baya iya ganinta sosai, dishi-dishi yake gani. Na jima ina jiran zuwan ran da zan ganka Saif. Sai yau ina matuƙar farin cikin ganinka, sai dai ba mu da lokaci yanzu, ka koma can za ka fi samun tsaro a yanzu kafin ta biyo ka nan. Zan ma bayanin kai waye nan ba da jimawa ba, je ka je ka.
Muryar da take mishi yawo kenan take wani irin duhu ya ziyarce shi kuma ya ɓace mishi sai duhu. Ɗakin ya yi shiru, ba abin da kake iya ji sai ƙarar AC da ke ɗan tashi. Lokaci guda gadon da ɗaya Aiman ne ya soma wani irin girgiza sakamakon mimmiƙewa da Aiman yake tare da fitar da wani irin numfashi. Abin da yake da ƙarar numfarfashinsa ne suka yi alatin Momi Salamatu suka yi cikin ɗakin. Da gaggawa aka shiga kiran nurses, nan take suka haɗu suka ɗauke shi zuwa emergency. Kasancewar likitoci sun fito a meeting ɗin yanzu akwai likitoci nan suka yi kansa. Hankalinsu in yayi dubu ya tashi ganin halin da yake ciki. Sanye take cikin yunifom ɗinta, amma komai nata gwanin burgewa ne. Kyakkyawa ce sosai, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba 'yar Najeriya ba ce, sai dai Indiya, saboda haskenta da yanayin fuskarta. Tunda ta soma tako, idanun mutanen da ke hada-hada ya koma kanta gaba ɗaya, musamman yadda komai nata ya zauna ya fito da ta fito da surarta ta yi kyau matuƙa. Ba maza kawai ba, ta matan da ke gun hankalinsu ya koma kanta. Wucewa ta zo yi a daidai ƙofar, amma da sauri ta ja baya ta tsaya. Wani irin sautin da ya ziyarci kunnuwanta kenan, hakan ya sa bugun ƙirjinta ya ƙaru tare da rintse idanunta sakamakon ci gaba da wannan sautin na dafin maciji da take ji. Bude idanuwanta ta yi wanda a yanzu sun sauya zuwa ja, ta kalli ƙofar a hankali, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, ƙura Maryam da ke kwance ido ta yi, inda nan take yanayinta ya sauya na wani irin ƙara da take fitarwa da gurnani wani iri. Lokaci guda siffarta ta sauya zuwa kamar kurege, abin ya shiga kaɗa wutsiya lokaci guda. Maryam ta buɗe idanunta ta ɗaura a kan kuregen tare da wurgo harshenta wanda ta soma wasa da shi tana fidda wani irin sauti. Kuregen ya soma tunkarar ta, jin motsin ya sa abin saurin rikidewa ya koma fom ɗin wannan kyakkyawar nas ɗin. Maryam kuwa tuni idanunta suka koma suka rufe kamar ba ita ba. Turo ƙofar aka yi aka shigo ɗakin. Murmushi na Aisha ta yi tana kallon ta, ta ce, "Dr. Hani, ke ce a nan?" Ta yi maganar tana kallon Hani wacce rabin hankalinta ke kan Maryam. Ta fara yin ina magana. Ganin irin kallon da Dr. Hani ke bin mara lafiyar da kallon ya sa ta saurara don ta fahimci hankalinta sambaya tare da su. "Kin santa ne?" Shiru Dr. Hani bata amsa mata ba, ta yi nisan kiwo sosai. A hankali ta kai hannunta ta riƙo Dr. Hani ɗin, wacce sai da ta ɗan tsorata ta waigo tare da wani irin wucin ajiyar zuciya. "Kin santa ne?" Girgiza kai Dr. Hani ta yi da sauri ta sa kai za ta fita. Nas Aisha maimakon ta saki hannunta sai ta ƙara matse shi cikin nata. Da sauri Dr. Hani ta juyo suka yi ido huɗu, sai kuma ta yi saurin ɗauke idanunta. Furtar da wani irin wuci ta yi tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kamar dai kin yi ɓatan kai ko?" Nas Aisha ta yi tambaya. Da sauri Dr. Hani ta janye hannunta ta ce, "Ina da mara lafiya, sai an jima." Tana rufe bakinta ta sa kai ta bar ɗakin. Murmushi na Aisha ta yi mai sauti tare da kaɗa kanta ta ƙarasa bed inda Maryam ke kwance, don ya kamata a ce yanzu ta tashi, amma shiru. Tsayawa jikin ƙofar Dr. Hani ta yi tana fita tare da rintsi idanunta tuna abin da ta gani. Lokaci ɗaya kuma kamar wacce aka mintsina ta kama tafiya ta bar wajen. Kai tsaye ofis ɗinta ta koma ta cire lab coat ɗinta ta hau tana ƙoƙarin fita. Nas Nana ta buɗe ƙofar wanda kusan a tare suka buɗe. Ajiyar zuciya Dr. Hani ta sauke tare da rintsa idanunta. "Sannu da fitowa, Dr. Hani. Yau ba mu haɗu ba." "Please Nurse Nana, in ba za ki damu ba, ina sauri ne, za mu yi magana wani lokacin." Tana faɗa ta sa kai kamar za ta ture ta a cikin ƙofar, ta wuce ta bar ta tsaye cike da jin haushin yadda Dr. Hani ba ta saurari zancen da ta zo ba don ta yi tsaki. Dama 'yan Indiya nan sai shegen kauɗi da iya yi. Kai tsaye motar ta ta nufa ƙirar Matrix ta tada ta bar asibitin cike da damuwar abin da ya faru.
Nurse Aisha hannunta ta kama tana dudduba ta lokacin da Amaya ta sauke wani irin nannauyar ajiyar zuciya, tare da buɗe manyan idanunta a kan nas ɗin, wanda ganinta ya sa ta soke idanunta. Alamomin firgici suka bayyana a tare da Maryam wacce ke bin ko'ina na ɗakin da kallo cike da matsanancin damuwa. Murmushi mai sauti Nas Aisha ta sauke tare da sake kallonta. Ta ce, "Barka da dawowa, welcome back," ta faɗa ta ɗauke kai ta ci gaba da abin da take kamar ba ita ta yi maganar ba. "Ina ne nan, me ya kawo ni?" Kada kai Nas Aisha ta yi tare da furzar da wuci tare da ɗan murmushi ta ɗago suka da ido ta ce, "Eto," sai kuma ta yi shiru tare da kurama Maryam da ke kallon ta still ido. "Nan sunan shi asibiti, mominki ta kawo ki." Ta ce, "Me?" Maryam ta tambaya cike da son jin abin da nas ɗin za ta faɗa mata don ta soma ba ta haushi yadda take magana. "Nothing," kawai ta ce. "Ban san me ya same ki ta kawo ki ba, sannan yanzu dai lafiyar ki ƙalau?" Maryam yake ta ambata ya banko ƙofar ɗakin ya shigo da sauri kamar wanda aka biyo shi. Bai tsaya bi ta kan nas ɗin ko ita Maryam ɗin ba, kai tsaye tunkare ta ya rungume ta daidai lokacin da Umma ta turo ƙofa. Abin da idanunta suka gane mata ne yasa ta yi saurin ɗauke kanta. Nas Aisha kuwa tsananin mamaki da tambayoyi a ranta. "Me ya same ki? Me yasa baki faɗa min baki da lafiya ba? Lafiyan ki ƙalau kuwa?" Duk wannan tambayoyin Ahmad ke jero mata su tare da matse ta sosai a jikinsa, duk da ƙoƙarin cire kanta da take daga riƙon da ya mata, amma sam bai ma san tana yi ba. Idanunta ne sauka a kan na mahaifiyarta a tsorace tare da tsoro ta haɗa wani irin ƙarfi ta hankaɗe shi gefe. Ganin yadda Nas ke kallon su ya sa Umma ta yi saurin ƙarasawa. "Ahmad kenan, me haka sai ka ce za ka mai da ƙanwarka ciki?" Umma ta yi magana da sauri tare da ɗan dafa shi, hakan ya ankarar da shi tana gun. Ga nas ɗin nan na tsaye nan kunya ya rufe shi. Murmushi na Aisha ta yi mai sauti da alama momi yana matuƙar son wannan ƙanwar tashi. Murmushin dole momi ta ɗauke kai yayin da haushi ya cika Maryam, ji take kamar ta tashi ta rufe shi da duka kan abin da ya mata, amma ba hali. Dr. Hani ba ta tsaya ko'ina ba sai katafaren haɗaɗɗen gida wanda duk yadda zan so faɗan tsaruwarsa ba zai faɗi ba. Hon ta yi mai gadi ya hange mata ƙaton gate ɗin, ta sa kai ta shiga. Komai na gidan tsare yake iya tsaruwa. Ba ta ƙarasa fakin ba wani matashi ya fito da gudu daga baya ya ƙarasa gaban motar. Tana kashe motar ya ƙarasa ya buɗe mata murfin motar ta fito. Ta ɗan jima cikin motar kafin ta fito. Karɓar jakar ta yayi yayin da ita kuwa ta yi gaba yana biye da ita. Tunda ta shiga cikin gidan duk falo ko inda ta gifta ma'aikata ne waɗanda sai sun sunkuyar da kai suke gaishe ta cike da matuƙar girmamawa suke gaishe ta. Upstairs ta yi inda kai tsaye ta nufi wani ƙofa wanda na zaci ɗaki ne saboda sanyin gidan da shi ne. Buɗe ƙofar ta yi wani irin haɗaɗɗen falo na gani wanda kaf gidan duk inda take gifta babu alamun irinsa sam. Wata matashiyar mata na gani zaune a kishingiɗe tana kallo ga ciye-ciye a gefenta a zagaye. Tana ganin ta ta buɗe hannunta ta ce, "Oyoyo bibiya ni." A shagwaɓe ta nemi gefe ta zauna ba tare da ko sannu ba. Kallon wanda ke riƙe da handbag ɗin nata ta yi, "Kana iya ajiyewa ka tafi." Sun da kai ya ce, "An gama, ranki shi daɗe." Yana fita kamar jira jira take ta kalli matar wacce ke faman mata murmushi. "Lafiya kuwa Hani?" Ta yi tambayar tana kallon Hani wacce ke kallon ta. Rintsa idanunta Hani ta yi ta ce, "Ki gaya min kina lafiya diya?" Ta ce, "A'a, bana lafiya," ta yi magana cike da matuƙar damuwa tana kallon momin nata. Ta ce, "Na gansu." Hani ta yi maganar cikin sanyin murya tare da sauke kanta ƙasa. "Wa kika gani?" Momin ta yi tambayar cike da damuwa. Da yanzu ita ma ta soma shiga damuwa ganin mood ɗin tilan 'yar tata. Ta ce, "Macijiya." Wani irin zaro ido momin ta yi tare da tashi tsaye da sauri a firgice ta ce, "A ina? Asibiti?" Hani ta ba ta amsa cike da damuwa. "Kila wani abin kika gani, amma babu su a wannan ƙasar tamu," momin ta faɗa tana kallonta.
Ina iya jin su duk inda na ga maciji ina ji na sani. Su suka kashe. Fashewa ta yi da wani irin kuka, tashi momin nata ta yi ta ƙarasa kujerar da Ani ke zaune tare da riƙo ta cikin sanyin jiki. Na sani da ciwo, amma ki yi haƙuri kar abin da ya faru a baya ya tada miki da hankali. Ƙila ma zuwa gobe ta bar asibitin. Momi ta yi maganar cike da kulawa, amma gabanta faɗuwa yake sosai don tun Hani na yarinya ta manta wannan abin, tana iya ƙoƙarin mantar da ita duk wani damuwa da ɓacin ranta. Haka ba ta taɓa saka ran ƙara fuskantar abu makamancin wannan ba sam, sai gashi yau rana tsaka an samu abin da yake santa da ciwon baya. Sai na kashe ta in sun fi haka ma sai na kashe su duka, zan ɗau fansa a kansu, na tsane su. Hani ta faɗa cikin kuka da damuwa. Mominta kuwa tashi hankalinta iya tashi ya tashi, yanzu tana tsoron kar abin da ya faru a baya tsakanin iskokin biyu ya faru a kan Hani, wacce ita ce farin cikinta, ita ce komai nata. Me ya faru da Dr. Hani? Kuma shin 'yar Indiya ce ita ma? Domin jin yadda labarin zai ci gaba sai ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects.